الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora kan karatunmu na wato Sahihul Bukhari, wanda muna cikin kitabun zakati. Za mu tashi babu la tu'khadhu fi sadaqati harimatun. Na'am.
باب
Yace hadha babun.
لا يؤخذ في الصدقة هرمة.
Yace ba a karɓar wato guzuma fi sadaqati a cikin zakka. Ita ce wadda take irin babbar, wato kamar ka ce ko uwar garki. Na'am.
ولا ذات عوار.
Wala zatu awarin, ko wadda take ma'abociyar aibi.
ولا تيس.
Ko kuma wanda yake karo, wanda yake kamar bunsuru, wanda shine yake mai babbar su dabbobin.
إلا ما شاء المصدق.
Shine ya ce sai dai abin da kuma sa'i ya so.
حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثني أبي قال حدثني ثمامة أن أنسا رضي الله عنه حدثه أن أبا بكر رضي الله عنه كتب له التي أمر الله رسوله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce wannan wato hadisi ne na Muhammad bin Abdullahi, shine Shekun Bukhari, ya ɗaga shi zuwa ga Sayyidina Anas, yake cewa haƙiƙa Sayyidina Abubakar Siddiq ya ce ya rubuta masa, ya ce abin nan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi a cikin sha'anin zakka.
ولا يخرج في الصدقة هرمة.
Yake cewa a ciki ya ce wala yukhraju fi sadaqati harimatun, ya ce ba a fitar da wadda take guzuma a cikin zakka.
ولا ذات عوار.
Ko kuma wadda take ma'abuciyar aibi.
ولا تيس.
Ko kuma wanda yake taisun, kamar wanda yake karo daga cikin dabbobin, kamar bunsuru wanda shine yake babbarar dabbobin.
إلا ما شاء المصدق.
Ya ce sai dai kuma wato abin da shi sa'i ya so tukunna, yawwa, ya zamo abin da sa'i ya so, ya zamo kuma da yardar shi wanda yake malukun, ma'abocin shi dabbobin wanda zai ba da zakar. Saboda su wanda da aka lissafa yawanci za a ga su da yawa shi wanda yake mamallakin dabbobin yana buƙatuwa zuwa gare su. Yanzu wanda yake Tyson, wanda yake shine wanda yake babbarar dabbobin, za ka samu shi malikin dabbobin yana buƙatar wannan. Aka ɗauke mai shi, to wane ne zai dinga bin su dabbobin har su dinga zuwa da ya? Yawwa, ko kuma wadda take irin uwar garke ɗin nan, ka gani? To shi yasa nan wato ya ce to sai dai abin da sa'i ya so. In sa'i ya zo ya ga cewa a cikin ɗaukan wannan ɗin akwai wata hikima a ciki, ko sannan kuma da yardar shi malukun, to shi kenan. Na'am, mu je.
باب أخذ الأعناق في الصدقة.
Ya ce babi kenan wato hukuncin wa ɗaukan a karɓi al'anak, shine kamar ɗan akuya. Yawwa, ɗan akuya fi sadakata a cikin zakka, shine kamar ɗan awaki kenan, ɗan akuya wanda yake mace. Na'am. Wanda bai wuce shekara 1 ba. Na'am.
حدثنا أبو اليماني أخبرنا شعيب عن الزهري وحول إسناده وقال الليث حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: قال أبو بكر رضي الله عنه: والله لو منعوني عناقا كانوا يؤدونها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم على منعها.
Laƙata. Yake cewa to wannan hadisin Abul Yamani kenan, shine Shehun Buhari, Alhakam bin Nafi'in, wanda wato ya ɗaga shi zuwa ga Abu Huraira, wanda ya karɓi hadisin wato ta hanya biyu ne. Yawwa, ga ta hanyar Shu'aibu, ga kuma ta hanyar Laisu.
Wanda dukkanin hadisin dai sun daga shi da ya zuwa ga Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma daga Ubaidillah bin Abdullah dan Utbah dan Mas'ud, daga Abu Huraira yake cewa sayyidina Abubakar Siddiq ya ce law mana'uni anaqan, ya ce wallahi da ce za su hana ni ko da ɗan akuya za su hana ni, wanda suka zo musu suna bayar da ita zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, laqatultuhum ala man iha. Sayyidina Abubakar ya ce wallahi zan yaƙe su akan hannun wannan ɗan akuya. Wannan kuwa ya faru ne lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah, wanda da aka, kamar yadda aka sani, bayan shugaban mu sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Ubangiji, to an samu masu yin radda da yawa daga cikin al'umma. Wasu da yawa, wato kamar irin Larabawan ƙauye, wasu suka yarda suka bar musulunci, wasu kuma ba su bar musuluncin ba, sai suka ce a'a, su zakka ne ba za su dinga bayarwa ba, inda wanda suke ba wa zakka ba sa ganin sa, suke ganin to ba za su yi shi kenan, ba za su zakka ne ba za su bayar ba, amma suna kan imaninsu da Allah da manzon Allah. To a nan ne sai da na Abubakar Siddiq ya ɗaura siddi akan cewa lallai sai ya yaƙe su, wanda har sai na Umar yake ce masa yanzu za ka yaƙe su bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah wa Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Yanzu ka yaƙe su bayan Ubangiji shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce an umarce ni da in yaƙi mutane har sun shaida da Allah da wahadaniyar Allah, sun shaida kuma da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ka yaƙe su. Sayyidina Umar yake ga sayyidina Abubakar. To shine sayyidina Abubakar yake cewa, ya ce wallahi ko da ɗan akuya suka hana ni wanda suka zama suna bayar da shi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wallahi sai na yaƙe su akan haka. Yawwa, shine wani yake can wani ya kawo wani wajen yake cewa wallahi law qatilanna man farraqa baina salati waz zakati, duk wanda ya rabe tsakanin sallah da zakka wallahi zan yaƙe shi. Yawwa, haka sai na Abubakar din yayi, sai da ya yaƙe su tukunna, duk sai da ya juyo da su. Yasa a cikin wato wannan kwanuka na sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, yawanci yaƙi aka yi da masu radda. Na'am.
قال عمر رضي الله عنه:
Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yadda ya ce
فما هو إلا أن رأيت أن الله شرح صدر أبي بكر رضي الله عنه للقتال، وعرفت أنه الحق.
na'am Ya ce fa ma huwa illa an ra'aitu, ya ce wallahi wannan abin bai zamo ba face sai kuma daga baya na ga cewa Ubangiji ya yalwata wato ƙirjin sayyidina Abubakar ta yaƙin su ahalin ruddati ɗin nan wanda suka hana ba da zakka ɗin nan. Ya ce sai na fahimci cewa lalle kuma lalle akan gaskiya yake. Daga baya kuma sai na Umar shi ma sai Allah ya yalwata zuciyarsa, Allah ya gane shi cewa wannan abin da sai na Abubakar ya nufa cewa lalle shine gaskiya. Yawwa, to kaga wannan wato duk zai daɗa nuna mana mahimmancin ita zakka. Akan zakka an ɗaura siddi an je za a yaƙe su, gashi ba su yi musun zakka ba, ba ƙaryata ta suka yi ba, bayarwa ne suka ce ba za su yi ba, amma sai na Abubakar ya ɗaura siddi ya je ya yaƙe su. Yawa, to yanzu sai ka duba ka gani. Yawa, kai ma kaga da in ka ƙi ba da zakka, da a ce akwai wato imara ta musulunci, kai ma da yaƙaƙa ɗin za a yi akan haka. To ko ba a zahiri haka ba a yaƙe ka ba, to ka sani ko a can Allah yana yaƙin ka. Yawwa, shi kuma yaƙin Allah ba ka san ta inda zai yaƙe ka ba. In ya tushe ma ƙofar imaninka shikenan, ba yaƙin da ya fi wannan irin a toshe ma wata ƙofa ta imaninka, ko wata ƙofa da kake mushahadar Allah, kake mushahadar manzo Allah, a toshe ma wannan ƙofar, ko a toshe ma wata ƙofa ka daina jin zauƙin imani, ka daina jin zauƙin annabi. Wannan ba kisan da ya fi wannan. Shi ne za ga mutum a raye amma kuma matacce ne. Don me? Saboda ƙofofin da zai dinga jin zauƙin imani, ya dinga jin halawar daɗin soyayyar Allah da manzon Allah, an tuttushe wannan ƙofofin. Kaga mutum ya zama mushe kawai. Yawa, Allah kiyaye mu. Na mu je.
باب لا تؤخذ كرائم أموال الناس في الصدقة.
Hadha babun. Yace ba a karɓar zaɓaɓɓun dukiyoyin mutane fi sadaqata a cikin zakka. A je zakka Kai sa'i ka duba abin da yake zaɓaɓɓe a cikin dukiyoyinsu ya zama shi za ka dinga iba. Na'am.
حدثنا وهيب بن مسلم حدثنا يزيد بن زريع حدثنا وهب بن قاسم عن إسماعيل بن أمية عن يحيى بن عبد الله بن سفي عن أبي معبد عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا على اليمن.
Yake cewa daga Ibn Abbasin, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aika sayyidina Mu'adh dan Jabal, ya tura shi zuwa Yaman. Wannan ku ya faru ne a shekara ta 10 da hijira, tun kafin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fita hajjatul wada'i, manzo Allah ya tura shi zuwa ƙasar Yaman da shi da Abu Musa al-Ash'ari. Na'am.
قال: إنك تقدم على قوم أهل كتاب.
Yace yake cewa haƙiƙa kai zaka gabata ga wasu mutane wanda suka su mutanen nan Ahlul kitabi ne.
فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
Yace to ya zamo farkon abin da zaka fara kiransu zuwa gare shi shine ibadatullahi, shine bautawa Allah, shine farkon abin da zaka fara kiransu zuwa gare shi.
فإذا عرفوا الله.
Idan suka san Allah, suka fahimci sha'anin Allah, shine awwalu ma yajubu kenan.
نعم، فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم خمس صلوات
To ka sanar da su haƙiƙa Ubangiji ya fardanta musu, ya wajabta musu yin salloli biyar
في يومهم وليلتهم.
a cikin yininsu da kuma daransu.
نعم، فإذا فعلوا الصلاة
Idan suka aiwatar da sallah kuma aka sami imani da Allah aka yi sallah kuma,
فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم زكاة
ya ce to ka sanar da su cewa Ubangiji kuma ya wajabta musu yin zakka.
تؤخذ من أموالهم
Ita zakkar ana karɓa ne daga cikin dukiyoyinsu.
وترد على فقرائهم.
Wani wajen ya ce tu hazin min aganiya ihim, ya zo wani lafazin ana karɓa daga gurin mawadatansu, wato raddu ala fuqara'ihim, kuma shikenan sai a bawa kuma talakawansu.
نعم.
A karɓa daga gurin masu kuɗinsu a mai da su zuwa gurin talakawansu. Shi yasa ta wannan ne da yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa ita zakka bai halatta a ɗauke ta daga inda aka fitar da ita ba. Yanzu kamar nan cikin garin mutum ya fitar, to a cikin garin zai raba zakkar, ba zai fitar da ita ba. Yawwa.
فإذا أطاعوا بها.
Tunda ya ce wato raddu ala fuqara'ihim, fa iza ata'u biha, idan suka biyu da ita zakka, ya zama sun aiwatar da zakka.
نعم. فخذ منهم.
To idan suka biyu zuwa ga wannan, zuwa ga sha'anin zakka, to fa huzmin, to ka karɓa daga gare su.
وتوقع كرائم أموال الناس.
Yace to kuma ka wato ka kiyayi zababbun dukiyoyin mutane. Yawwa, kar ka je kai sa'i za ka karɓi zakka, ka duba irin uwar garken nan, sai ka duba wata mai mai wadda mutum yake so, yake nan kuma sai ka ɗauko daga ciki. A'a, kakkai haka. Yawwa, to kaga a nan wajen shi shugaba sallallahu alaihi wasallam Allah ba shi jawami'ul kalimi. A cikin zancen da bai fi kalma ɗaya ba ko kalma biyu, ga baki ɗaya sai a warware matsalar duniya ga baki ɗaya. Ko kuma a cikin zancen sanda bai fi kalma ɗaya ko biyu ba sai a yi ta warwarar ilimi a cikinsa, a yi ta warwarar ilimi, wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza, kowa kuma ya bi ya ga abin da yake daidai a cikin wannan abu. Yan kaga a cikin wannan hadisin na Ibnu Abbas na tura sayyidina Mu'azu na cewa farko ka kira su zuwa ga bautar Allah, idan sun yadda da wannan to kuma sai ka sanar da su sallah, idan sun yadda da sallah sun yi sallah, sai kuma ka sanar da su zakka. Kaga wannan akwai hikima na dukkanin wanda suke masu kira zuwa ga Allah, ko kuma wanda ba su ba ma, in za ka kirawo mutum ko za ka yi nasiha zuwa ga addini, to ka san abin da za ka yi. Ka sani farkon abin da za ka nuna wa mutane shine ma bautar Allah. Yawwa, shi awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani, farko mutum ya imaninsa da Allah da manzon Allah. Yawwa, kar ka zo gurin mutane Allah na ba san girman Allah ba, su san girman shugaba sallallahu alaihi wasallam ba, ka ɗauko musu wasu masail wanda suke masu zurfi, wanda ba su ma fahimci wannan ba. A farar da su sanin haƙƙin Allah da haƙƙin shugaba tukunna. Wannan wajibi ne. Abu da zai biyo na gaba, a sanar da su sallah. A sanar da su sallah. Amma mutane ba su tsaye da sallah ba, sun ɗauki sallah ba komai ba, kuma ka shiga wasu masailu wanda suke masu Zurfi abin da yake far'un far'un far'u ne ma reshe ne can ka zo kuma ka ne musu bayani. Yawwa, mutum bai san abin da yake usuli, bai san abin da yake wajibi a kansa ba. Da Allah sai mun tsaya mun daɗa kula. Shi yasa kaga idan ka duba a cikin ɗariƙar mu ta Tijjaniya, farkon sharaɗi za a ce kula da sallah.
نعم.
Idan kana ba Tijjani, abin da Shehu Tijjani kin da yake nan sallah. Idan baka tsaye da ita da haƙƙin ta cikin jam'i, to baka cancanta ma ka zama almajirin Shehu Tijjani ba. Yawwa, to haka lamarin yake. Na'am, mu je.
باب ليس فيما دون خمس زوج صدقة.
Hadha babun. Yace babu zakka a cikin abin da bai kai garke biyar ba na raƙumi.
نعم. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن محمد بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة المازني عن أبي سعيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yace daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ce
قال: ليس فيما دون خمسة أوسق من التمر صدقة.
ya ce babu zakka a cikin abin da bai su kai ausiki 5 ba na dabino.
نعم.
Wannan duk mun yi bayanin sa a baya.
نعم. وليس فيما دون خمس أواق من الورق صدقة.
Ya ce haka nan babu zakka a cikin abin da bai kai ukiya biyar ba na azurfa, shi ma babu zakka a cikinsa.
وليس فيما دون خمس زوج من الإبل صدقة.
Ya ce haka nan babu zakka a cikin abin da bai kai garke biyar ba na raƙumi. Duk mun yi bayaninsa a baya.
نعم. باب زكاة البقر.
Ya ce babi kenan shi kuma wannan wato wajabcin zai bayani akan wajabcin zakka ta shanu.
قال أبو حميد:
Ya ce Abu Humaidin ya ce
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce
لأعرفن ما جاء الله رجل ببقرة لها خوار.
ya ce la'arifanna ma ja la'arifanna, ya ce wallahi zan nuna muku wato zuwan wani mutum, yadda wani mutum zai zo bi baƙaratin da wata saniya laha huwarun, tana ƙugi tana kuka, haka mutum zai zo da ita. Manzo Allah ya ce na santa, zan nuna muku ita. Yawwa, zan nuna muku shi wannan mutumin da zai zo da saniya laha huwarun wadda za ta dinga kuka. Na'am.
ويقال جعار.
Na'am.
ويقال جعار.
Zai fassara ma, ya ce ya zo kuma ju'arun maimakon huwarun.
تجعرون.
Yana zai fassara ma lugan ne ma'ana can Alƙur'an da yake cewa taj'aruna a cikin suratul Nahli, ai tarfa'una aswatakum kama taj'arul baqaratu, ma'ana kuna daga muryoyinku kamar yadda saniya take daga muryarta da kuka.
أي ترفعون أصوات. حدثنا عمر بن حفص بن غياث حدثنا أبي حدثنا الأعمش عن المعرور بن سويد عن أبي ذر رضي الله عنه قال:
Na'am.
انتهت إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
قال:
Yake cewa can wajen da yake cewa la'arifanna ma ja Allah, shi rajulun din shine fa'ilin ja'a, shi kuma Allahu din mansubi ne. La'arifanna ma ja Allah rajulun bi baqaratin laha huwarun. Yawa, an fahimta?
نعم.
Ita ma din masdariya ce, ma'ana wato lallai na san ko zan nuna muku wato zuwan wani mutum da zai zo wa Allah bi bakaratin da wata sani halaha huwarun. Na'am, shine yake cewa an Abi Zarin, daga Abu Zarin, qala in tahaitu ila Nabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce naje zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce
والذي نفسي بيده.
ya ce wallahi na rantsi da wanda numfashi na yake hannunsa.
أو والذي لا إله غيره.
Ko kuma wallahi na rantsi da Ubangiji da babu abin bauta da gaskiya sai shi.
أو كما حلف.
Ko kuma kamar yadda ya rantse ma.
ما من رجل
Ya ce babu wani mutum mutumin nan da yake da raƙumi ko kuma yake da sa shanu ko kuma yake da awaki,
يكون له إبل أو بقر أو غنم لا يؤدي حقها
ya ce amma kuma sai zama baya ba da haƙƙinsu.
إلا أعطي بها يوم القيامة أعظم ما
Yawwa, kaga ko ta nan ma za ka san Wayannan abubuwan ana fitan musu da zakka. Raƙuma, shanu, awaki. Ne mazala ce la yu'addi haqqaha, kuma ya zama ba mutumin baya fitan musu da haƙƙinsu.
إلا أتي بها يوم القيامة أعظم ما تكون.
Ya ce to ba face za a zo da su wayannan dabbobin. Yawwa, ya ce mafi girman yadda suke za a zo da su ran tashin alkiyama.
وأسمنه
Kuma za su zo mafi girmanta su dabbobin. Ta ɗa'uhu, za su dinga tattaka shi wanda bai ba da zakkan ba, bi a hafafiha da kofuna da kofatansu idan masu kofatan ne.
تدعو بأخفافها. نعم.
Watan ɗauhu bi ƙuruniya, su kuma masu ƙahu kamar ita saniha za su sukan mutum da ƙaho idan bai ba da zakkarsu ba.
كلما جازت أخراها ردت عليه أولاها.
Ya ce koyaushe ce wadda take ta baya ta zo ta shuɗe ito, kuma sai a kuma dawo da ita ta farkon. Haka za su ta yi wa mutum idan suna sukansa suna tattaka shi, idan su wuce sai a kuma dawo da su.
حتى يقضى بين الناس.
Har sai an yi hukunci tsakanin mutanen tashin alkiyama. Wato rashin zakka haɗari ne, bala'i ne. Yawwa, can ina ta mun yi shi a baya, wato yake shi hadisin Abu Huraira, shi kuma yake cewa kada mutum ya zo ran tashin alkiyama ya zo da awaki lahatayn aro suna ta kuka duk sun hauka kan mutum. Mutum ya zo ya ce ya sayyidina Muhammad, ya shugaba, ya dinga kiran shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce la amliku laka shay'an, ya ce a lokacin ba abin da zan ma, ba zan mallaka ma wani abu ba. Wato kaga rashin zakan nan hadari ce. To ai haƙƙin Allah ne. Yawwa, komai ba na Allah ba ne.
نعم.
To sai Allah ya ce in zuciyarka in ta kai wani mabalagi, ta kai wani iya inda ta kai, sai Allah ya ce to a lokacin kuma ba taka ba ce, ka ɗauka ka ba wasu. Saboda haka in ka riƙe ta a gurin ka baka bayar ba, to wannan fa ba dukiyarka bace kake riƙe da ita. Yawwa, ta zama ba taka ba, wannan haƙƙin Allah ne, haƙƙin manzon Allah na ɗauka a ba bayan Allah. Na'am.
رواه بكير عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Na'am. To haka suka rawaito shi daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
باب الزكاة على العقار.
Alhamdulillah, mu tsaya nan wajen.